AGOA shiri ne da Amurka ta samar domin inganta hulɗar kasuwanci da saka hannun jari a ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara. Tsohon shugaban Amurka Bill Clinton ne ya ƙaddamar da shirin a watan Mayun shekarar 2000. AGOA na baiwa ƙasashen da suka samu cancantar shiga cikinta damar shigar da hajojinsu ba tare da shinge ko kuɗin haraji ba a kasuwa mafi girma ta duniya. A yanzu haka ƙasashe 35 daga cikin 54 na nahiyar Afirka na cin gajiyar tsarin da za a kammala a ƙarshen watan Satumba na shekarar 2025. To sai dai amma Amurka na sabunta ƙa'idojin cancantar shiga AGOA a duk shekara. A ƙididdigar hukumar kasuwancin ƙasa da ƙasa ta Amurka, Afirka ta Kudu ce ƙasar da ta fi kowace shigar da hajoji a shekarar 2021. Kayayyakin sun haɗar da motoci da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ƙarafa, inda ta samu riba da ta kai dala biliyan 2.700. Sannan ƙasashen Kenya da Lesotho da Madagascar da kuma Habasha na biye da ita. A ƙarƙashin shirin na AGOA a shekarar 2022, ƙasashen Afirka sun shigar da hajoji masu yawa Amurka waɗanda kuɗinsu ya tashi a dala biliyan 10. Ƙa'idojin da aka gindaya wa ƙasashen Afirka domin shiga cikin shirin sun haɗar da tafiyar da jagoranci na gari da kuma mutunta haƙƙin ɗan adam. Kuma wannan ne ma ya sa gwamnatin Amurka ta yanke shawarar korar waɗansu ƙasashe da ke ƙarƙashin gwamnatocin kama karya ko kuma mulkin sojoji daga cikin shirin daga farkon watan Janairun shekarar 2024. Ƙasashen su ne Uganda da Gabon da Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.